Kano bana mun ga
Gausi Barhama daga kan kalaya an gama.
a Kano A Kano
Ba kan Shehu sai in ce sai an jima.
A Kano
Ka bakin ƙaunar ka Shehu na kinkima.
A Kano
Maulana Shehu adan jiya.
Kano
Da yau da gobe da shekaran jiya.
A Kano bana mun
Makiyanka wallahi ba shi da lafiya.
Bana mun ga
Maza yau kuma sauran mazan jiya.
Bana mun ga
Ina ya kai a wannan duniya?
Bana mun
Da ka je na suka ce ai ka iya.
Bana mun
Shehu Yasi jagoran duniya.
Bana mun ga
Dube ni Shehu, ina yi maka magiya.
Bana mun ga
Shehun mutanen Najeriya da mutanen da Ghana da Algeria.
Bana mun ga
Shehun ƙasar da in an tsallake Maliya.
Bana mun
Aje ba ɗaukake kayan nauyi na kaula.
Bana mun
Ni da soyanka ai sai daira. Aka sa maka fatini mun raba jaha. Ya Shehu mu aika tsane zuha.
Bana mun ga
Adamu badan magari azarai. Wani ainu mana Gwammaja.
Bana mun ga
Ga Malam Manzo Arzai Kano.
Bana mun ga
Haruna Rashid Fage na saka.
Bana mun
Da Sharif Rabiu jika gun mai maka. Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya, bai sabiya ba hidimar da kuka yi wa na kaulaka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wa na kaulaka.
Da sunan Rabbana nake fara baituka, wanda ya kansa da sammai da abin tsaka. Ya ware wasu bayi ne ya yi musu ɗaukaka, haɗa shi bauta da wani baya san haka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Ya Rabbana kan yi salatin kaga Amadu, barne a ran Badar mai sa'ar na gudu. Inuwarsa ce matse ranan ne kan tudu, duk wanda ya ki shigewa ko ai zai sha daka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wa na kaulaka.
Ali kaza bai dukansu bambari, masu zaman kota kwana kullum kan shiri, sun koyi ilimi a gunda iri-iri, da ƙoƙarinsu addini ya yi faɗi haka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Auliya wallahi cikin waƙar na saka, masu ɗariƙoƙi nunin hanyar mai maka, albarkarsu nake nema ni in gaya maka, dan asali baya kin sosai akasin haka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wa na kaulaka.
Su ne shana Ahmad Tijjani abun nufi, da Albagada da Jilani maganin dabi, da Barhama kogi kake kafi kududdufi, da na Bolari na kame kam na tsara maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Al'ummar faidar Shehu inai muku sallama, rabona da kotun a Kaduna da muka sha zuma. An yi taro a Kano lafiya an gama, shi yasa zan ba ku guzurin wasu 'yan baituka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wa na kaulaka.
Amma dai tsarabar tamu tabbana kujiya, tarihin zuwan Shehu ne nan Najeriya. Zan yi bayani dalla-dalla Ni zan amsa maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
An yi wani sarki a Kano mai suna Alhaji, wasu al'amura guda uku ya roƙi Ubangiji. Ya mai sarautar Kano kuma ya ce aikin haji, dan kafin shi a sarakuna ba wanda ya je maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Abin da yake so na uku Allah ya yi masa, gausun wannan zamani a nuna masa. Wata rana kwatsam sarauta ta faɗo masa, kun ga buƙata ta fara biya daga yin haka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Sannan sai ya shirya zai tafi aikin haji, bukatu biyu cikin guda uku sun san haji. Saura haɗuwarsa shi da gausi ya rage kuji, yana gaba zai wuya kamar turmi sha daka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Sai dai a mafarki ya gan shi Sa'adatul Anam, da ya je shi aikin haji yana da wafi cikin haram. Sai ga gausu zamani a gabansa kwatsam, sai ce kai ne, kai ne, yau dai na cin maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Sai Shehu ya yi dariya ya ce ana ana, sai Alhaji ya ce yau ne ƙarshen magana. Bayan sun gama gaisawa da shehun shehuna, ya ce masa zai roƙe shi ya yi don mai maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Ya ce ina so ka zo ƙasa ta Najeriya, a Najeriyar garin Kano nake, za ka iya? Sai Shehu ya ce insha Allah zan saniya, bayan na koma gida ni zan zo maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Ana nan bai zo ba na bayan shekara 3, kawai sai ya shirya ya zo shi in gaya muku. Ya sauka a Lagos ya taho Kano don ya yi muku sabis na imani, shi an magajin mai maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Sai aka kai shi gidan wakilin 'yan Senegal, ya karɓe shi hannu biyu ya yi masa walima shugul. Sai ce masa gun sarki ya zo shi, sai ya ce ajal, gobe zan kai ka gidan kuma rakiya zan maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Washe gari da suka shirya sai fadar Kano, sai aka ce musu yanzu sarkin nan bai gano, domin ya tashi a fada balin gano. Ya ce ga takarda nan a kai masa da rubutuka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Da ya karɓi takardar ya karanta sai ya fice, ba rawani ba alkyabba ba wani da aka ce. Sai ga sarki ya kama hanyar waje, sai ka ce wanda ya zauce, fadawa bayansa suka raka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Da fitarsa suka yi ido huɗu da gausun duniya, sai ya rungume Shehu suka yi ciki da tafiya. Aka yi masa masauki na gani na faɗa kujiya, kafin ga ya fara ganinsa cikin shehanai duka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya. Daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Aka ya zauna a gidan sarki wasu kwanuka, bayan sarki ya kwashi sirri lodi haka, ya sallami Shehu ya masa goma ta arzika, shi ko ya bar kashi fulle ilbas mai shafuka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Bayan shehun ya tafi, sarki ya tara maluma.
Ya ce gausi ya zo mun kuma na sha zuma. Ya ce tsarabar littafi ya kawo muku ma, gashi nan Kashiful Ilbas, ku karanta duka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Wannan shine tarihin farkon zuwan Barhama ƙasar Najeriya, sannan wasu maluma suka ziyarar mu baya a dan sun sallama, na 'yan mota da mai hula da Atiku na Sanaka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Bayan sun dawo ya turo na Murtaniya, mana shan hadi baban Tijjaniya, shine shan wasu shehunai na Najeriya. Barhama kenan, ko baka bi ba ma an bi maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Garuruwan da ya halarta a Najeriya, ya je shi Kano, ya zo Kaduna, ya je Zaria, ya je shi Jos da Ibadan, Katsina ya tsaya, sannan ya je Lagos, dukkan su gaba ɗaya.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
Bayan sarki Alhaji sai Sunusi ya biya, bayansa da ganin girman shehun shirya, an so a yi masa ta'annuti wasu 'yan duniya, Shehu ya ce ga rawani har lahira na yi maka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Sarki Sunusi na biyu mai masa jinjina, da sarkin lafiya musu dafa na jinjina, da sarkin Akwa na Gombe masoyin gausuna, waɗannan giwaye ne sun wuce babbaka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya.
A nan gurin nake so a waƙar zan tsaya, sunana Barhama na Gombe ni na biya, kuma na rubuta don ƙaunar mai gausiya, baiwar da kai mun rabbi kar ta tsaya haka.
Taron Maulidin Kano an yi lafiya, daman cibiyar mu ce ta 'ya'yan Tijjaniya. Bai sabiya ba hidimar da kun kai wani kaulaka.
Kano bana mun ga taro gano gaisuwa na yi maka. Bana mun ga taro abokina na Gwammaja. Bana mun ga sai da musu dafaji isa haka. Da abokina Shaghi Ibrahim Guru. Bana mun ga taro shi ma waƙar na saka. Da masu ramin kura na saka. Da Barhama ɗan shayi a ciki. Da Naro Yalwan Shandam na saka. Halifa Ibrahim Alfalabiya. Da Halifa Umar Talle Gwaram na saka. Surkar Naini na Ibbi ina jinjina. Da Usman manaja Baiko Canna. Abba Marayu na birnin Katsina. Salisu Maliki a garin Zaria. Malam Mukutari shi ma a Zaria. Da sarkin shanun kyawa na saka. Da Malam Asam Sheka ai na saka. Dukansu masoyansa ne mai ɗaukaka. Taro.